Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Ribas.
Inuwa ce mana, tsawa fa take wa uwar fa.
A Ka'aba.
Tsawa fa take wa uwar fa.
An ce number uwan ma block ne a wayanta.
Block ne fa, wannan ba ƙarya ba ne, a gabana an yaka. Bari ba ku wani labari.
To bacin haka shi ma wannan Best Choice ɗin ta tsine mai albarka da ta yi wa wannan maman Ikram.
Munafunce-munafunce baya karewa a shafin TikTok. Rigima dai tsakanin Teemah Makamashi da Sayyada Sadiya Haruna na ci gaba da canza sabon salo. A wannan karan an jiyo Teemah Makamashi tana bayyana sunan Sadiya Haruna na gaskiya, wanda ta bayyana cewa ba sunanta Sadiya ba, sunanta Fatima. Haka kuma Teemah Makamashi ta bayyana cewa Sadiya Haruna tsawa take yi wa mahaifiyarta, wato kenan Sayyada Sadiya Haruna ba ta ganin girman mahaifiyarta, kamar yadda suka bayyana a cikin wannan murya da take yawo a shafukan sada zumunta. Rigima ne tsakanin Teemah Makamashi da Sayyada Sadiya Haruna ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, tintini ake ta cece kuce akan wannan, akan mutane guda biyun nan. Idan ba a manta ba, a 'yan satin nan ne aka ji wata murya tana yawo a shafukan sada zumunta kan cewa Sayyada Sadiya Haruna ta gayyaci mijinta Best Choice da ya zo da fararen kaya da alawar madara, za su je gurin wani malami kuma za a sha jini. Wannan murya ne ta tada hazo, inda a wannan karan aka hango Teemah Makamashi tana yin live ita da ƙawayenta suna faɗan wasu abubuwa da ya shafi Sayyada Sadiya Haruna.
Ribas.
Inuwa ce mana, tsawa fa take wa uwar fa.
A Ka'aba.
Tsawa fa take wa uwar fa.
An ce number uwan ma block ne a wayanta.
Block ne fa, wannan ba ƙarya ba ne, a gabana an yaka. Bari ba ku wani labari.
To bacin haka shi ma wannan Best Choice ɗin ta tsine mai albarka da ta yi wa wannan maman Ikram ɗin voice, ta ce Allah ya tsine masa.
Kuma ji dan Allah ku shiru ku ji wani labarin da ba ku taɓa samun shi a nan ba.
Muna jin ki.
Kun san dai ni na kawo muku annoba arewa, sai dai ku yafe mu.
Wallahi.
Wallahi lokacin idan na je Lagos zan kira ta in ce wance ki zo ina guri kaza. Ta zo mu ɗan yi kwana 2 hakan nan. Akwai randa ta ce ya kamata in je in ga gidanta. Muka tafi can wani ƙauye Ikorodu yake ko a Lagos ɗin.
Ikorodu.
Yawwa, Ikorodu nan. Muka je, a nan take.
Wurin ruwa ne fa wurin.
Na?
Masu zama a cikin kwatan nan.
Eh. To unguwar dai wani iri, wasu irin mutane ne ma a cikin unguwar.
Ghetto area ne.
Wani Ghetto.
Ghetto area ne.
Kina ji? Wallahi muna tare. Irin sai na ci ni nake ba ta shara, na ga irin kalar rayuwar, na ce kin san menene? Ki dawo arewa, ko ba komai arewa idan kika mutu za ki samu masu miki sutura ko ba a san ki ba. Na ce amma nan guri ba gurin zama ba ne. Kuma irin dai
To Allah ya kai mu dan momi, zan masa magana a WhatsApp.
Tana cikin wani yanayi, kin gane me nake nufi? Wannan wani sirrinta ne makamancin wannan wanda suka zauna taron. Makamancin wannan fa sai take ta jin tsoro wai ai zai yi mata, zai sa ta a menene, irin dai wannan na yau din na can jinin. Irin wannan kes din ne, ba sai na buɗe mata ba. Labari ne fa labari. Wallahi akwai randa muna tare da ita a masauki na. Mamanta ta kira ta. Ta ce wanci kun san fa ba sunanta ba ne Sadiya.
Eh, haka aka ce wai.
Sunanta Fatima ne.
Okay.
Kuna ji? Sai ta ce amma sai ta kira ta da Halima, dan Allah ki tura min 5,000. Na rantse da Allah da ta daka wa wannan tsawa sai da abu sai daga bana ya faɗi. Ba za ku bar mutum ya tara abin arziki ba, yaushe na tura miki, ni zan zo in ɗauki ƴata ma in ma dan itan ne, kaza kaza. Ni sai na zaci ba baban gaske a cikin hikima irin nawa. Sai na ce haba dan Allah, na ce ba ni mu gaisa da ita, muka gaisa. Sai na ce mama ki tura mata account ɗin zan sa miki. Sai ta ce ina da shi. Sai tura mu account. Kun san nawa na sa mata? Babu ƙarya. Sai na sa mata ₦7,000. ₦7,000 na sa mata. Ta dinga addu'a, ta dinga addu'a, ita uwar kenan. Wallahi addu'a irin wanda iyaye suke wa 'ya'ya, haka ta yi min wannan addu'a. Sai nake da eh, sai na ce kin gani na miki wayo, na ce yanzu da ke ta yi wa irin muna wasa muna dariya.
Allah sarki, ta ji da
Kawai sai ta fara bani labari. Labarin nan da ta bani ni da bakina yanzu ba zan faɗe shi ba, amma an faffaɗe shi a ko Alfa ta gaya, Alfa ta gaya mutane da yawa.
Na cewa abin da ya sa ta tsani uwar kaza kaza kaza, baban wayenta ne, kanin babanta yayi wa mama ciki, shi yasa ake mata goriwa, irin dai wannan maganan ba sai an fitar da.
Na ji, ni ma na ji maganan ya fi yayi leaking.
To dan Allah, ko ya uwarka take, ya kamata wannan sirrin ka buɗa wa duniya shi.
Ai wannan sirri ne da zai zauna a cikin cikinka har abada.
To abin da yasa take wa uwar tsawa, take waye, wannan abin da ta sa ana mata gori ne shi yasa take mana ce duk ba daidai ba ne. Muka dai basar, muka yi wasa, muka yi dariya. Wannan abin har na mutu ba zan manta da wannan abin ba. Shi yasa in aka ce ta yi wa uwar ko me zan yarda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uwa
Babana ta yi wa uwar nan tsawa.
Uban yana nan da rai, uwan na nan da rai, uban na nan da rai.
A uwar tana
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.